Assalamu alaikum jama'a. Sunana Adam Ezango. Na zo muku da wata sabuwar hanyar da za ku yi amfani da sabis ɗin data mai sauƙi na El Rufa'i Data Link. Muna sayar da data akan farashi mai sauƙi sosai. Haka kuma za ku iya printing ɗin recharge card ta cikin application ɗin, ma'ana manhajar mu. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, akwai irin su yawwa na tuna. Za ku iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV ko kuma StarTimes ta application ɗinmu ko kuma website ɗinmu. Haka zalika, masu amfani da mita na wuta kuma za ku iya biyan kuɗin ta ciki. Muna sayar da exam na duba WAEC ko NECO akan farashi mai sauƙi duka a ciki. Sannan kuma za ku iya amfani da application ɗin wajen tura saƙonni ga mutane da yawa a lokaci guda duka a cikin application. Ba a nan muka tsaya ba, muna iya mayar da katin wayar ka ya zama kuɗi zuwa asusun bankin ka. Akwai garaɓasa ga duk wanda ya gayyato wani ya shigo cikin application ɗin, yana da kyauta ta musamman. Akwai kyaututtuka ga mutum 50 da suka fi amfani da manhajar mu a kowane wata. A El Rufa'i Data Link komai namu ingantacce ne kuma mai sauƙi ne.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da kwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma. Wannan shine babban burin cibiyar mu ta Alhabib.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado, amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adam domin samanta ingancin lafiyata da kuma rayuwar ma'aurata.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani ne a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Ba mu tsaya iya nan ba, mun sake natsawa cikin bincike domin gano wasu itatuwa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka maganin bil'adama a cikinsu, musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, kankancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu. Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon koda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar samu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san wani irin tanadi cibiyar Alhabib ta yi wa 'ya'ya mata kuwa? Muna ba da maganin sanyi mai da tsohuwa yarinya da kuma maganin karyewar gashi, maganin ni'ima da kuma na shafar aljanu da kuma sauran matsalolin mata, kuma a sha'awarke bi izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa, daga jirgin ƙasa.
Hanyar zuwa Sharaɗa da kuma bankin UBA.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20.
Sannan muna tura saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiyya, muna da wakilin matan, ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Cibiyar Alhabib tana yawa kowa da kowa.
Shikenan Umma. Ki yi haƙuri, ki yafe mana. Kuma insha Allah zan bi umarnin ki, zan aure shi.
Ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina. Darasi na farko, kawai a kara mutunci yafi rayuwa da kunci. Amma kwa dole a jure zafi, tsini da kaifi, duka babu ruwansu da ƙarfi, gobe ba ta da nisa. Mi abin da ya dace da mu mana tun yau, mu tsarkake zuciyar mu fatin yau, gyara rayuwar mutum yau. Ga wuri ga waina, ga wuri ga
Duk a janye bukatu, zuciya ta wadatuwa, tunda an wa'azantu.
Abin da nake so na gaya maka ko nake faɗa maka, duk abin da za ka yi, ka yi abin da za ka yi wanda za ka ja hankalin iyayenta, tunda kana da kuɗi, domin ka mallake ta.
A kai baka sani ba. Yaya tata Suna take. Ita kuma yayar tana da son kuɗi.
Faɗuwa ta zo daidai da zama kenan.
Kuma na lura ƙanwata tana da hali mai kyau. Don na nuna mata kuɗi ba ma ta saurare su ba ko ta ansa. Da haka ƙanwar nake so na aura, duk tana da hali mai kyau.
Kana so ka ce mai kirkin ko mai mutuncin za ka ɗauka kenan ka bar ta?
A ni ba mutumin kirki ba ne? Ai mun haɗu kenan, mutanen kirki sun haɗu a guri ɗaya.
Ɗan abba, ɗan abba.
Kana da magana a bakinka.
Gaskiya ne.
Wai don Allah mai nawa ƙanwarki ne? Ta tsane ni haka da yawa. Take ta gaya min wani irin kalamai.
Ka yi haƙuri ɗan Abba, babu wani abu da kai mata. Kawai dai ƙuruciya ce da take damunta abin ka da yarinya. Ai bayan ka tafi Umma ta yi mata faɗa sosai kuma ta ce a ƙara baka haƙuri. Sannan kuma wani albishir, Halima ta amince za ta aure ka.
Yanzu ita Halima wai da kanta ta ce ta amince za ta aure ni?
Ƙwarai kuwa da kanta, don ma an ma ba da dama ka turo magabatanka kawai a zo a yi abin da ya kamata.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ni ɗan abu shi ni ango ne.
To ango, tunda magana na ji ta fara tsawo, bari in tafi na baka. An jima ma haɗu.
Allah sa dai ba hasada kake ba.
Hasada kuma? Idan ne maka hasada ai kaina ne wa ɗan abba.
To ba na ƙara igiya ba, uku ne fa da ni, kai ka kwana da guda ɗaya.
Ba damuwa, a juri zuwa zafi.
Yanzu da kasa Asma'u, zan sa a kawo 2 miliyan. Na wa mama alƙawari zan baki ta mata ita.
Ba komai, ai na samu labarin abin da yarinyar nan ta aikata. Wai ashe ce maka ta yi da ke ita ba ta da hankali, wai ka ba ma saurayin ta jari saboda ba ta san me take ba?
A to kin ga laifinta? Ai nufinta in na bashi kawai shi kuma ko ya dan sai mota hawa ne ko ya dan sai babur da zo yana goya ta. Ni kuma ina da mata, ishe shi ne ki da matar.
Ai kam.
Yanzu Asma'u, muna nan ne tare da ke ko za ki koma yanzu?
Eh to, sai dai yadda ka ce. Duk da ma dai gaskiya mama babari na take in yi dare a wani guri ba. Ko da a ce gurin biki ne ko wani abu, idan aka je dare na yi za ta bi ta ɗaga min hankali in koma gida.
Ni ma ba zan so ki kwana ba, amma ɗan lokaci kawai za mu ɗauka.
Anya kuwa tafiya zan yi.
Ga wuri ga waina, an yi yankan ƙauna da baki an zazzana bai.
Mama, ni na shirya zan tafi.
To har an shirya? To a dawo lafiya.
To kuɗin makarantar fa?
Kuɗin makaranta makaranto. Kullum da ke dai kuɗi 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 da dai kun ga an bani kuɗi shikenan kun sa min ido akan kuɗin nan. Jiya 5,000 5,000 na baku, suna ina har kin ɓatar da su?
To kin san me na siya ne?
Ko ma me yake ɗauka a ciki, Allah ba ku kwandalar zan ƙara miki. Kama hanya ki tafi makaranta. Haba kuɗi na kenan, ke kin zama ma wallahi kuɗi na. Tafi makaranta ba zan bayar ba. Jiya 5,000 na baku kuma yanzu ki zo ce mu wani kuɗin makaranta. In je kuka gani da kuɗi shikenan. Ba zaman lafiya. Haba. Daga ina kike haka? Tun da kika tafi karɓar kuɗi biki dawo ba, sai da kika je kika karɓo kuɗin kika gama cinye su kika kashe sannan kika dawo min gidan ko?
Haba Umma, ni fa kuɗin nan ba kashe su ne ba. Wanda zai bani kuɗin ne fa na tsaya ina jiran sa bai zo ba. Har na gaji da tsewa na wuce gidan su Maryam na ce bara na jira shi a nan gurin. Bai tashi kira na ba sai gurin ƙarfe 2 dare. A gidan su Maryam din ma na kwana, gare da ya waye ya kira ni na fita. Muka je mu buɗe mun sabon account.
Sabon account?
Eh.
An sa kuɗi a ciki?
An saka mana gashi 2 million.
Mai?
Wallahi miliyan 2.
Miliyan 2? La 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 la, har kin sa ma ni abincin nan ya ishe ni. To, kin san abin da nake so da ke yanzu? A cikin kuɗin nan ki je ki tsakuro min nawa tun kafin ki je ki bi ta kansu. Kin san nawa zaki kawo min?
A'a.
1,100,500.
Ca.
Cap.
Haba Umma, kura da shan bugu wai gardi, a haba da Allah.
Gidanku kuro na ce, ba dan kura ta haifi gardin ba, dan gidansu gardin zai samo kuɗin ne? Eh, ai kura ita ce tushen samo kuɗin. Saboda haka 1.5 miliyan zaki kawo min, ki ɗau 500. Kin san yanzu akan hidimar biki nake. Saboda haka duk kuɗin da ya shigo ya shigo afka shi za a yi. Duk kuɗin da ya shigo ya shigo rarumo shi zan yi in haɗa. Ki kawo min 1,500,000, ki riƙe 500.
Kuma yanzu dan Allah in haka ake, a gaskiya dai ni kan ina, haba.
Ke ni nake miki magana kike ce min haba ina? To alkur'an kin wa kanki. Kin san me nake so da ke? Umarni na baki. 1,900,000 zaki kawo min, 100,000 kawai nace ki ɗauka. Ta ishe ki ki sai jan baki da foda.
To ina ma laifin Umma, a raba kowa ya ɗauki ɗaɗɗaya.
An ƙi a raba daidai ɗin. Ke kika haifan ko ni na haife ki? 1,100,900 zaki kawo min, 100,000 na ce ki ɗauka, kuma yanzu nan ki je ki ciro su ki kawo min. In ba haka barin ki sai ya ɓaci. Kin san na ai. Ai in kika ce masa babu zai kuma bayarwa, tunda mai bayarwan ne. Ba ki ringa karɓa, ai mun ringa karɓa kenan yanzu insha Allahu. Sha sha sha. Tashi ki je ki ciro mini ki kawo min kuɗi. Kuɗi kawai. Ba za ki yi ba kenan.
A ni ban ce ba.
Ai ya zama dole in kina son zaman lafiya da ni, dole ki kawo min 1,900,000, ki ɗau 100. Daman kana ba kai kanka ba, ai baka iya ba.
Duk a janye buƙatu.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Cibiyar Alkausar Islamic
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya baki ɗaya. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban cibiya ta Alkausar Islamic Medicine.
Ina kira a gare ku da kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen neman magunguna.
Wannan cibiya ce wacce ta yi bincike akan littattafan addinin Musulunci ta zaƙulo muku ingantattun magunguna.
Amma ba kowace cibiya ce take da ingantattun magunguna da sahihan magunan da irin cibiyar Alkausar take da shi ba.
Ɗaya ƙwal da batir ta biyu wajen magance cututtuka.
Kama daga ciwon HIV da kuma istimna'i wanda yake jawo disashewar gani da kuma yawan mantuwa. Kuma yana janyo ciwon mara da wasu cututtuka na daban wanda ba za ka taɓa tunanin cewa shi ke haifar maka da wannan annoba a cikin jikinka ba. Don haka ne cibiyar Alkausar ta yi dogon nazari don nemo maganin wannan annoba da take damun mutane. Sannan kuma muna ba da maganin hawan jini, ulcer, typhoid, basir da sanyi kuma kowane iri.
Muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya ya iso gare ku cikin aminci da yardar Allah.
Ma'aikatan cibiyar Alkausar suna yin bincike akan cututtukan da suke damu ku, sannan kuma su ɗora ku akan sahihiyar hanyar don magance irin cututtukan da suke damu.
Cibiyar Alkausar ta yi dogon bincike akan matsalolinmu mu mata, ko mun tanadar muku Ingantaccen magunguna da za su gyara wa mata jiki tare da cututtukan da ke damun mu mata kamar sanyi, infection, zubewar gashi da matsalan ciwon mara da kuma rashin haihuwa ko rikicewar al'ada. Muna ba da maganin su da izinin Allah. Waɗanda lokacin haihuwansu bai yi ba sai kaga ciki ya zube ko kuma ya haifar musu da wata matsala. Shi ma mun samo muku sahihin maganin shi domin kawar da wannan matsalar. Ku sani cewa kula da lafiya na mai ilimi ne. Kowace mace sarauniya ce a gidan mijinta, amma kuma sai kin yi gyaran jiki. Lafiya uwar jiki. Cibiyar Alkausar ta kowa da kowa ce. Ruwan dare gama duniya.
Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zuro Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Abuja Bypass, Tirkaniya, layin tashar Namagi, Muhammed Janka Plaza, shago mai namba 3, saman bene.
Alhamdulillah, na gode kuma ne kowa godiya da fatan alheri.
Zuciya ta wadatuwa tunda an wa'azantu bai kama.
Ina jin ka, Umaru.
Abba, na zo ne akan maganar wata yarinya.
Ina jin ka.
Na je so a yi magana aurenta.
Yanzu tsakaninka da Allah, ka san dai na san ka. In akwai wanda ya san ka bayana ne. Mata nawa ka saki, ka aura ka saki, kuma shi kenan sai in je in fada cikin wannan irin abin da ba daidai ba.
Abba, guda bakwai ne ba kacal na rabu da su.
To magana da ke yanzu matanka nawa?
Biyu.
Biyu. Kake son in je in shiga in yo maka ta uku? To bari in faɗa maka. Ko da dai na san Allah ya rufa maka asiri, kana samun abin duniya. A yau mutumin da ya riƙe mata biyu zuwa uku, wai zuwa biyu ba su ishe shi ba. Don me a ce sai ka ƙara wata? Yanzu ana yin wannan fa sai ka ce za ka yi ta huɗu.
Baba, uku ma sun isa. Hudu sai ka ce wani tsoho?
To yanzu tsohon idan ba manomi ba ne a wannan martaba ke zuwa zai riƙe mata huɗu.
Gaskiya haka ne.
Wani abu tsoho ke yi, wa ke tallafa masa, wa ke taimakonsa, har ya riƙe mata huɗu?
To ai tsofi komai musu ake ba.
Me kake min yanzu kai a matsayinka na ɗan ƙanina, kana min wani abu baya duniya ne ya kamata a ce ne kake wa babanka baya duniya yau ne ya kamata ba ni ne babanka, me ya kamata ka yi? Ya kamata kula da ni?
Ahuwa baba, za a gyara.
To bari in faɗa maka, ni dai zan yi wannan, zan je in tambayo maka in Allah ya so ya yarda, zan tambayo maka. In abu ya yi kyau falillahi alhamdu, amma idan bai kyau ba, ni in ka sake halin wannan halin zan iya zuwa in ba su haƙuri, in ce su yi haƙuri.
Insha Allah haka ba zai faru ba, dai ina son ta.
A'a, ai sai mun ga zaman, sai mun ga abun yadda zai yiwu. Amma ina tabbatar maka in ni je zan aka bani har aka tabbatar da an yi ɗaurin auren, zan zauna in saurara. In Allah ya zaman alhamdulillah, dama haka muke fata. Idan zama bai yiwu ba shikenan, sai in je in tabbatar ba su haƙuri. Dama ina da bakin iya ba da mutane haƙuri su fahimce ni. Ubangiji Allah ya albarka.
Amin baba.
Zan je in shiga wannan abun kunya, in Allah ya sa an ji alhamdulillah, idan kuma kunya ta sai in je in ba su haƙuri daga baya. Amma zan je in same su in Allah ya so yadda.
Ta abu na gode.
Zan shiga insha Allah, zan shiga cikin harkar.
Ta abu na gode.
In abun ya yiwu to fa ni'ima, in abun ya warware zan ba su haƙuri.
A ba zan warware ba.
Ina da bakin ba da haƙuri. Ko gidan waye zan iya zuwa in ba su haƙuri. Shikenan, na gode, je ka.
Shikenan, insha Allah zan dan turo ma wani abu.
Ka turo mi?
Zan dan sa ma wani abu a asusunka.
Da can kana samu?
Na ɗaya kwana biyu ne dai ba samu daɗi.
To je ka, Allah ya maka albarka.
Amin baba.
Allah ya albarka. Na gode. Allah ya albarka.
Na gode.
Madalla.
A huta lafiya.
Na gode. Allah ya albarka.
Na gode.
Salamatu,
Ya Malam Tsalha.
aji an ce za ki yi wa ɗiyarki auren dole.
Wa ya faɗa maka ba auren dole zan mata ba?
Kin ga ba na son ɓoye-ɓoye, mu yi magana da ke abin da ya kawo ni kenan. Saboda kin ga dai auren dole yana haifar da matsala. Ko yarinyar nan ta shiga duniya, ko in ta zauna gidan mijin nan ta kashe mijin, kin ga za ta gidan yari. Kin ga kuma daga baya abin ba zai maki daɗi ba.
Haka ne. To, ni ba auren dole zan mata ba. Akwai yaron da yake son ta ta dage, shi kuma ba shi da wata ƙwaƙƙwarar sana'a. To na ga daga sai da akuya ta zo ta goge maka danga, shi yasa na ce ta auri wannan ɗin, za a fi samun kwanciyar hankali. Kaga dai 'ya'yana mata ne, ba ni da namiji. Kuma ni ina son rayuwarsu ta inganta. Ina ba su tarbiyya mai kyau inda za su je su sami inda za su huta, ne ma in huta. To shine dalili.
Na ji daɗin maganar da kika yi, wannan maganar ta yi daidai. Kin ga in aka samu wanda ya zamanto mai rufin asiri ne, zai riƙa ɗiyan nan da daraja da mutunci, a samu natsuwa da kwanciyar hankali.
To, daman shine abin da nake faɗa maka. Kaga shi wancan yaron da yake santa ba shi da ƙwaƙƙwarar sana'a. Shi yasa na ce ba na son ta aure shi.
To, maganarki haka ne. Shi wannan mai rufin asirin da kika ce, in ba ya da mata sai a je a binciki maƙwabta da abokai a ji. In kuma yana da mata sai a ji ya yake zamantakewa da iyalan shi, ya yake ɗaukar hidimar gidan shi, nauyin gidan shi.
Haka ne. To sai ku je ku yi binciken, tunda daman ku maza ku ya kamata da bincike. Allah zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin daraja annabi da alƙur'ani. Amin daraja. Haka ɗin za a yi. Haka ɗin za a yi, sai kin gane ni kuma. Sai ina dawo, ina su yaran?
Ita Asma'u ta tafi kasuwa. Ita kuma Halimatu tana bacci, Asiya tana Islamiyya. Ko in taso maka ita?
Ai ba su tun da bacci take.
To shikenan.
Babu matsala, sai dai a gaya musu na zo, sai kuma in na sake dawowa.
To insha Allah za a gaya musu.
Eh, eh, amin, amin, amin.
Allah saka da alkhairi. Allah bar zumunci.
Amma yadda ake taya banki a gari ana kina tarbiyya mai kyau, kina tarbiyyantar da 'ya'ya ba ni daɗin abin nake ji.
Na gode. Wallahi haka ne. Allah sarki.
Wallahi ina jin daɗin abin, amma yanzu daga baya a ce kuma ga wani abu ya biyo baya wanda kin ga an ɓata alwala kenan tun daga alwala.
To haka ne, to ba komai. To an bar wa Allah dai zaɓin.
Eh, to ai shi ɗin ne. Eh.
Ga wuri ga waina, ga wuri ga waina.
Lafiya Asma'u, tun ɗazu na ga ina magana kin yi shiru?
Wallahi ina cikin wani hali ne, Maryam.
Cikin wani hali kuma? Ki faɗa mana me yake faruwa? Ki san dai baki da ƙawar da ta wuce ni, ni ce abokiyar shawaranki.
Wani ne yake son auren ƙanwata Halimatu.
Ina ji.
To ni kuma
Zafi, tsini da kaifi, duka babu.
Menene? Ki gaya mana kawai.
wani abu ya faru tsakanina da shi.
Asma'u, me kika ce wai?
Abin da dai kika ji na faɗa miki shine abin da ya faru. Shi yasa gaba ɗaya na gagara samun nutsuwa ta.
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya Asma'u?
Wallahi Maryam, ni kaina ban san ta yaya aka yi hakan ya faru ba. Tun lokacin da wancan abin ya faru na ga cewa ba zan iya rayuwa ba sai da shi. Sannan kuma wani abin takaicin ma ba fa ita ya fara biyowa ba, ni fa dama ya fara biyowa fa ƙofar gidanmu.
Haba Asma'u, saurayin ƙanwarki za ki amince da shi? Garin yaya haka? To amma kin ce min ke ya biyo, to ya aka yi ta kuma yana son ta?
Na fito daga unguwa ne kawai sai ya gani ya biyo ni yana ta min magana, ban kula shi ba. Na shiga gida. Ana ta noki ne ko ya ne dai ni ban sani ba, sai Umma ta ce ta je ta duba. To na ajiye mayafina akan igiya kawai shine ta fita da shi. Shi kuma bai gane ba ina ga. In ban da rainin wayo ba ai girman jikina ma da nata da bambanci.
Gaskiya Asma'u, maganan gaskiya duk yanda za a yi ki sanya za a yi a fasa wannan aure. Shine zaman lafiyan ki, shine zaman lafiyan mu kanmu. Ina za mu kai wannan abun kunyar?
Haka nake tunani. To amma ta yaya haka zai faru, Maryam?
Haba.
Ta yaya zan kalli idonsa in ce ya fasa auren ƙanwata ya aure ni?
Ta yadda kika yadda da shi, ta nan za ki koma ki san yadda za a yi ki bata wannan auren.
Na shiga uku. Gashi na bata 10 ko ɗaya bai gyaru ba, yanzu ya zan yi dan Allah?
Har yanzu ba ma wannan ba, sai ki je asibiti a auna ki gaba ɗaya ki tabbatar cewa baki da ciki.
Zo mu ji. Zo mu ji.
Mina, ina cikin tashin hankali sosai. Duk yadda za su yi su raba ni da yarinyar nan sai su. Ka san yanzu ko kiran wayan yarinyar nan ne ba ta ɗagawa.
Maganar gaskiya abokina, ina ganin wani suka samu.
Haka ne ma, ai muna suna ta yin kes da yarinyar ma akan wannan maganan.
Ka ji ba? Ka ji ba? Ai idan ka bibiya babu sa hannun mahaifinta a ciki.
Ai mahaifinta ya rasu, mahaifiyarta ce tana da mugun kwaɗayi matar. Duk ita ce nan take so ta raba ni da yarinyar nan. Ina matuƙar son Halimatu fiye da yadda baka tunani abokina, wallahi.
Ai haka wasu iyayen mata suke. Haka suke su jefa rayuwar 'ya'yansu a cikin matsala.
Kai dai kawai ka bari. Dole sai na mallaki Halimatu, duk halin da za a shiga sai na mallaki yarinyar nan. Wallahi.
Idan alkhairi ce ba?
Ai ni ba alkhairin nake so ba, ita nake so.
Aka da hankali. To idan kuma ka aure ta kafin ta tare aka gidan yar haka mutu a can kuma fa?
Shikenan, in dai na aure ta ni yayi buƙata ta ta biya.
Asma'u, me yake faruwa ne? Ki zo ki dame ni kina ta kuka. Me ya faru ne? Halima ce ta wani abu ya same ta? Asma'u, din Allah ki mun magana ma.
Ba zai yiwu ba ɗan Abba. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba.
Kamar me?
Ba zai yiwu ba ɗan Abba. Wallahi ba zai iya haƙura Halimatu ta aure ka ba.
Wai Asma'u, wannan wace irin magana ce? Ni dama na ci zai aure ki ne?
Ba mu yi alƙawarin aure da kai ba. Amma kuma duk da haka bai hana ka lalata min rayuwata ba. Sannan hakan kake tunanin na haƙura na barka ƙanwata ta aure ka?
Ki bar wani magana. Ni da ke za mu zauna mu tattauna akan wani matsala.
Babu wani fahimtar juna da za mu yi da ni da kai. Babu.
Kin ga ko nawa kike buƙata ki gaya mu, wallahi zan baki.
Bana buƙatan komai. Kuma bana buƙatan komai a tattare da kai. Ni kai nake so a matsayin mijina.
To shikenan. Ki je, zan je gida na zauna, zan nazari. Duk abin da gani zan kira ki a waya. Hankalin ki ya kwanta?
Babu wani nazarin da zaka tsaya ka yi. Idan kuma ka ce zaka tsaya kai wani abu, wallahi tallahi zan maka abin da baka taɓa tsammani ba, don wallahi zan tona asiri.
A'a Asma'u, kai ki mun haka. Asma'u.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Yanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Ga araha kuma ga sauƙi. Siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma ga damar ku sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
Shahararren kamfanin nan mai suna Sunufa Agrochemical Limited ta tsaya tsayin daka don samar muku da takin zamani na feshi. Don haka maza garzaya ka nemi naka. Takin zamanin yana haɓaka amfanin gona musamman masara, dawa, albasa, tattasai, kankana, tumatir da dai sauran kayan lambu. Abin nan ne da ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. Idan ka yi amfani da takin zamani na Sunufa Agrochemical Limited, za ka kwashi garaɓasa don zai haɓaka amfanin gonanka. Ina kira ga manoma, musamman manoman wake, barkono, tumatir da makamantansu. Idan kana son ka kwashi amfani da manjagara, ma'ana ka ɗiba ka zuba a buhu, to ka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen fesa ma amfanin gonanka don ka kwashi garaɓasa. Don gudun samun shefi, ku yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen wanke irinku. Idan kuka wanke iri da Sunufa NPK Fertilizer, shukanku za ta fito da inganci domin za ta baza rassa, ma'ana jijiyoyi a ƙasa, ta inganta ka samu yabanya mai kyau. Wanda suke tunanin ƙasansu ya mutu, idan kuka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer zai farfaɗo da ƙasan wajen domin samun albarka mai tarin yawa. Ku riƙa amfani da Sunufa NPK Fertilizer wurin fesa mu amfanin gonanku. Idan kuna yin haka duk bayan kwana 10, za ku samu rangwamen abin da kuke zubawa na taki aƙalla kashi 1 cikin 2. Don haka garaɓasa ne ga manoma.
A taki na garin nan da muke siyarwa akwai shahararre wanda ake ce mai Sunufa Fertilizer. Sunufa Fertilizer yana zuwa ne a mazubi kamar wannan, wanda wannan mazubin ana amfani da shi a gona kamar gonannakin da ake noman lambu irin su tumatir, attarugu, tattasai, kokumba, kankana da sauransu. Wanda insha Allahu idan ka yi amfani da wannan taki a gora mai girman lita 16 za ka yi goyo biyu da shi. In kuma ka yi amfani da gora mai girman lita 20 kamar irin su Jacto da Folmic da Wakot, za ka yi goyo ɗaya da shi. Wanda idan ka yi goyo ɗayan nan da shi a cikin kwana 3 zai canza kala insha Allahu. Idan amfaninka yana jan ganye ko ganyen yana faɗi ko yana wani yanayi mara kyau, da zaran ka fesa wannan taki mai albarka, in Allah ya so ya yarda wannan gona naka za ta canza da yardan Allah.
Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manomi. Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manoma. Don haka maza ka samu Sunufa NPK Fertilizer don haɓaka amfanin gonanka.
Ga araha kuma ga sauƙi. Siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma, ga damar ku, sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
Halimatu!
Na'am.
Ashe ma kina zaune a falon.
Ina nan.
Kin san ko me yasa nake ta kwala miki kira?
A'a.
Na zubar da makaman yaƙi na akan maganar aurenki, ki auri wanda ranki ke so.
Da gaske kike?
Ƙwarai kwa da gaske nake yi. Duk yadda za a yi kakki yadda ki bari a tilasta miki auren Umar, ki koma ki auri Mubarak ki ke ma.
Amma mama ta sani?
Mama bata sani ba. Kawai dai ni ma ina hanya ne na yi tunanin gaskiya abin da ake so a miki bai kamata ba. Ta ya za a yi kina ƴar ƙararraman yarinya a ce a yi miki auren da babu soyayya? Ta ya za ki ji daɗin rayuwa? An yi na soyayyan ma ya aka ƙare. Shine na ga wallahi bai kamata ba, gara kawai ki koma ki samu Mubarak ɗinki.
Amma ke ma dai kin san idan mama ta sani ba za ta taɓa bari ba, ya kenan za mu shawo ma abin?
Shaɓɗi. Ai rufe idon ki za ki yi ki kafe. Duk abin da za a yi kina nan akan kaifi ɗaya kawai ba zai yiwu ba.
To shikenan, na gode.
Yawwa, my sis. Banza. Wai an ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Yarinya kenan. Ta ya zan bari ki auri ɗan Abba ina zaune lafiya? Ya gama lalata rayuwata sannan ya zo yana bibiyar rayuwar ki zai aure ki. La la la.
Din Allah, wai me zan miki ne kike yawan kira na a waya? Ke malama, dan Allah ba zan dawo ba. In na dawo me zaki mun? In kika sake kira na, zaki ga abin da zai faru. Aiki banza, aikin wofi.
Baby, wai me yasa baka ɗaga wayata kwana biyu? Ko so kake in kashe kaina?
Wai kuma matsalar mata, duk matsalar ku guda ɗaya ne. Kai, kai.
Baby, wai wace ta bi ta sauya min kai lokaci guda ne? Kana tunanin zaka iya rabuwa da ni salin alin?
Baturiya, don Allah, don Annabi ki ƙyale da matsalar take gabana. Wallahi, gabaki ɗaya na yi ladama kula alaƙa ta da duk wata mace.
Baby, ni kake cewa in ƙyale ka?
Kai.
Ka ɗauka mana. Ko kuma wannan ita ce ta sa sarƙa tsakanina da kai.
Wa alaikum salam.
Ya haka na ga kin ɗauko mayafi kin yafa?
Umma, Maryam fa nake ta kira a waya bana samun ta, shine zan je ni waje neman network.
Eh, ba shakka za ki fita waje neman network tunda shi mutum ne, sai ki fita ki je ki lalumo shi, ki lalumo shi, sai ki kamo shi. Wallahi ki kiyaye ni kiyaki. Kawai na fita unguwa ki jire min gida, kawai na fice shine zaki ɗau mayafi ki fita. Wallahi ki kiyaye ni kiyaye ki. Ya wala sarkin yawo, to ba inda zaki.
Umma, ba fa wani abu ba ne fa.
Na dai gaya miki ko ma menene, ki zauna ki ci gaba da aikin cikin gidan nan. In kuma kika ce zaki fita ranki sai ya ɓaci. Saboda haka ki ci gaba da aiki. Sha sha sha.
Tsini da kaifi duka babu ruwansu da ƙarfi, gobe ba ta da nisa.
Mi abin da ya dace da mu mana tun yau. Mu tsarkake zuciyar mu fatin yau. Gyara rayuwar mutum yau. Ga wuri ga wai.
Da Allah bari da na ga waya an kira ni.
Waya kuma? Wa ya kira ki?
Asma'u ce.
Kin ga, da Allah kar ki faɗa mata muna gurin nan, ki bar ta kawai.
A'a, ya kamata na ɗauka in ji me za ta ce ko?
Wa ya kawo ki nan? Ba yanda za a ki gayyato ta zo ta cinye min kuɗi, wallahi ni ba zan iya ba, ta kawai kwa haɗu a gaba.
Bari na ɗauka in ji me za ta ce. Halo Ma'u?
Maryam, babu lafiya. Na kira mutumin na faɗa masa buƙatata, ya mun banza, wai ce min ma yake yi sai dai ya bani kuɗi.
Kin ga ƙawata, ki bar wannan maganar. Ki karɓi kuɗin ki kawai, ki bar shi ya auri ƙanwarki.
Ba zai yiwu ba wallahi Maryam. Ai duk yadda zan yi wallahi Maryam sai na yi, saboda ina son shi a zuciyata, duk hanyar da zan bi in mallake shi wallahi sai na yi.
To kin ga, kar ki je ki aikata wani abun, ki bari zan zo gidanku anjima sai mu tattauna. Eh, zan zo insha Allah. To sai na zo.
Na shiga uku na. Wai ta ya aka yi na bari wannan abin ya faru da ni?
Wai me ya faru ne?
Asma'u ce, kin san halinta. Akan magana ɗan Abba ne.
Ha, me ya faru to?
Wai ya ce zai bata kuɗi ta bar wannan magana.
Ke, magana kuɗi fa ake. Ki bar ta kawai ta yi yanda take so. In dai zai bata kuɗin, ai duk hanyar da take so kawai ta bi, in dai mai bullewa ce, ta anshi abin ta kawai.
A'a Farida, ya kamata mu gaya mata gaskiya saboda ba ta da wasu ƙawayen da suka wuce mu, mu ne makusantanta.
In ta yadda kenan.
To, da kuma wannan in za ta ɗauka ba, kin san halin Asma'u da shegen taurin kai, duk abin da za ki gaya mata ba za ta taɓa yadda da ke ba.
Za ko ta faɗa matsala. Saboda duk sanda ka takura wanda baya son kai aure ka, to wataran sai ta ɗora hannu aka ta yi ihu saboda da na sani.
Gaskiya kam, tana ruwa dai Asma'u.
Kusa da kada ma kuwa.
Allah ya shirye Asma'u.
Amin, amma wannan magana ai ba abin a batta ba ne ta yi gaban kanta. Ya kamata a bata shawara.
Ba ta ji. Kin san halin Asma'u ba ta jin shawara ko kaɗan.
Mu gwada dai.
To, zan gwada mata, za mu gwada ba ta shawara a matsayin mu na ƙawayenta mu gani. In ta ɗauka ya mata amfani.
Ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri.
Sai ka ce wani ƙaramin yaro da zaka ce za a maka auren dole? To ko wallahi ka janye magana auren nan in ba haka ba ka ga abin da zai faru.
To Baturiya, me za ki iya? Ya ki ɗaga mun murya ne.
Kashe ka zan yi, kowa ya rasa.
Baturiya, kashe ni za ki yi?
Kana mamaki ne?
Ke yanzu ko bindiga aka baki ki kashe ni za ki iya?
To ka sake zuwa kai min magana auren wata ka gani.
Ni ke nunawa?
An nuna ka, kai abin da za ka yi.
Fita ki ban guri.
Ni kake kora? Ka san da wa kake magana?
An kore ki, ke ɗin wace? Aiki banza aikin wafi. Baturiya? Ni kika gefa?
Dama wannan ita ce wacce za ka aura? Tsawon shekara ɗaya ka ajiye ni ina zaman jiran ka, sannan yanzu ka zo ka ce min za ka auri wata, to wallahi ka zuba ido ka ga abin da zai faru. Ke ma ki jira ni ki ga abin da zai faru.
Wannan dama ita ce rayuwanka? Haka kake yi wa 'yan mata, a hakan kuma kake so ka auri ƙanwata bayan ka gama lalata mana rayuwa.
Asma'u kenan. Ni na kira ki gurina? Da ƙafar ki kika kawo kanki gidana, ɗakina, son kuɗinki ne ya kawo ki. Ko na miki dole, mahaifiyar ki ta ɗora ki akan keke ɓera, shine kuka hau. Ƙanwarki ta fi ki tarbiyya da hankali da ilimi. Na ba Halimatu kuɗi ta ƙi amsa. Ke kuma kina zuwa shi kika auka tarkon, shi ya wufta da ke. Son kuɗinku ne ya sa ku za ku bani Halimatu.
Aiki na biyu da kika gana a ƙasa ina tafiya, ba mota, babu bodyguard, babu kuɗi a hannuna. Da kika shiga sai kika ga kuɗi a hannuna suna yawo. Sai ga ki da fara'aiki da dariyarki. Za ki ci banza, to ta wuta da ke. Wannan kuɗin nawa da kuka ga hanga ina da su, shi ne kuke kirarin za ku bani Halima. Halima ina son ta, ina ƙaunarta.
Dan na ce zan aure ka ai ba laifi ne ba. Ko laifi ne dan na ce zan aure ka? Saboda ka fi kowa sanin irin soyayyan da nake maka. Wallahi ba zan iya barin ka ba, kuma ita ma kanwata ba zan taɓa iya bar mata ba. Ko dai baka san me ake nufi da kalmar so ba ne?
Ni na fi ki sani cewa menene so. Duk da na tsaya akan Halimatu Sa'adiya, ina son ta, ina ƙaunarta, kuma ba zan iya barin ta ba. Ya zama ko dole ku bani Halimatu Sa'adiya, inda abin zaki iya sheki. Kuma ina ja miki kunne. In kuka ce za ku shiga tsakanina da Halimatu, wallahi komai zai iya faruwa. Ki kiyaye. Ina ja miki kunne.
Ga fili ga mai doki. Saura su kuwa.
Mu zuba.
Mi abin da ya dace da mu mana tun yau. Mu tsarkake zuciyar mu fatin yau.
A'a, ɗan Halimatuwa. Yau na ga wata fuskar taki, wani annuri kike, wani nishaɗi kike, me yake faruwa ne?
Babu komai, Umma.
Ko dai zaɓin da na yi miki kin amince da shi, zaki aure shi?
Umma, ni fa bana son mutumin nan. Na kuma gaya miki bana son shi. Ni wallahi aka matsa min sai na aure shi zan iya kashe shi.
Kashewa? Yanzu da bakinki da hankalinki kike faɗa wannan magana? Da gaske kike ko kuwa da gangan kike yi? Haba, kar ki so mu wannan gangancin. Duk ma abin da zaki, na gaya miki ba za ki auri Mubarak ba. Wannan ɗan abban dai da nake so in baki shi zaki aura.
Haba Umma, ki bata ta auri yaya Mubarak mana tun da shi take so. Ki duba fa ki ga duk yadda ta rame fa. Wancan tun da kin ga dai shi ba wani sanin shi aka yi ba ma sosai, wanda ki bata ta auri wannan ɗin.
To, munafuka, daman ke kike ziga ta take bijirewa umarni na? To ki shiga hankalinki. Ya turo min miliyan 1 na kashe, kuma zai sake turo min wasu. Abin sha'awa, ya ce baya son kayan ɗakin mu, shi zai yi komai na kayan ɗaki. Mu samu wannan arzikin kuma ki ringa min bakin ciki saboda Allah da Annabi. To ko za ki mutu, ɗan abba shi zan baki, shi na zaɓa miki.
Shikenan Umma. Ki yi haƙuri. Ki yafe mana. Kuma insha Allahu zan bi umarnin ki, zan aure shi.
Haba, har na ji daɗi 'yar albarka. Na ji daɗi, amma saboda Allah a ringa ce muku ga abin da za ku yi ku ce a'a. Na ɗauki nauyin cikin ku wata 9 da kwana 9, na haife ku, na raine ku, ban taɓa saɓa muku ba, ban taɓa ba ku abin da ba kwa so ba, amma ni kuma abu ɗaya da za a yi min a wanke min hawaye na a ringa yi min haka saboda Allah, ai bai kamata ba.
Umma ki yi haƙuri. Ni ma na daina insha Allah. Na daina.
To shikenan, Ubangiji Allah ya muku albarka, amma kullum ku yi ta sa ni kuka, ku yi ta sa ni kuka saboda Allah da Annabi.
Albishirin ku mutanen ƙasarmu Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Muna gabatar muku da katafaren kamfaninmu mai suna Karofi Brothers Nigeria Limited. Kamfanin ne suka shirya tsaf, suka shahara wajen shirya muku tafiye-tafiye na zamani a cikin ƙasashen duniya.
Ina mahajjata, ina masu tafiya umara, ina masu buƙatar fasfot ko biza ta kowace irin ƙasa kuke buƙata, to albishirinku.
Babu shakka muna da wakilai a kowace ƙasa ganin mun shirya wa matafiyanmu abubuwa cikin sauƙi yadda ba za su samu matsala a duk ƙasar da suka je ba.
Kama daga masaukinsu, canjin kuɗaɗensu da duk wata walwala da suke buƙata. Karofi Brothers a Nigeria Limited sun shirya tsaf don ganin sun share muku hawayenku daga faɗawa hannun 'yan walawala.
Ina 'yan kasuwa, ina masu hotel da supermarket, ina kuma wanda suke harkar cinikayya na yau da kullum. Mun tanadar muku da POS kala-kala na Moniepoint masu aminci da nagarta.
Ofis ɗinmu na nan a number 1 tashar Jinjiri Secretariat Road,
Makarfi Local Government, Kaduna State.
Daidai gidan Baranko.
Za ku iya tuntuɓar mu a kan nambar waya kamar haka.
Ga wuri ga waina, ga wuri Ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina. Darasi na farko, kawai a kara mutunci ya fi rayuwa da kunci. Amma kwa dole a jure zafi, tsini da kaifi, duka babu ruwansu da ƙarfi, gobe ba ta da nisa. Mi abin da ya dace da mu mana tun yau, mu tsarkake zuciyar mu fatin yau, gyara rayuwar mutum yau. Ga wuri